نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ɗan uwa musulmai, yau mun ini 22 ga wata al-Muharram, daren 23, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, daidai ga watan Ut 20 gare shi, miladiya 2022. Wannan darasi namu na yau, insha Allah ta'ala, taken shi shine usulul tarbiyya, asullai, gimshiki ko kuma tushe wanda tarbiyya take girwa a kan shi. Ba mamaki wannan darasin ya buƙaci sai mun yi darasi biyu a kai ko abin da ya kama da haka. Matsalar tarbiyya tana ɗaya daga cikin ababen da musulunci ya ba su mahimmanci sosai. Kuma duk lokacin da al'umma tarbiyyarta ta zamanto nagartacciya, to al'ummar za ta zamanto al'umma nagartacciya. Duk lokacin da aka samu taɓarɓarewar tarbiyya, to za a samu al'umma wadda take da taɓarɓara da lalacewa. Idan muka kalla, kowace al'umma tana alfahari ne da matasanta, saboda waɗannan matasan kowannen yaran, mazansu da matansu, su ne manyan gobe, kuma su ne al'umma take ɗora burace-buracenta a kansu galibi. Sannan idan muka kalla ta wani ɓangaren, su iyaye guda biyu, iyaye mata da iyaye maza, kowanne daga cikinsu Allah ya ɗora mishi haƙƙi da wajibi na tarbiyya. Kuma yara ko 'ya'ya da kake aihuwa, wannan amana ce a hannunka. Shi kuma mai imani, amanar da Allah madaukakin sarki ya bashi, baya cin wannan amanar. Haka amanar da ‘yan uwan shi mutane suka bashi, baya cin wannan amanar. Shi yasa Allah ya faɗi cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Masu imani suna game da amanar su da alƙawarin da suke ɗauka, suna kula da shi kuma suna cika shi. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna. Ya ku da kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah da manzon shi, kuma kada ku ha'inci amanar da Allah yake ba ku. Sannan ko ba komai, su ‘ya'ya mazansu da matansu ai kyauta ce da baiwa wadda Allah yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. To kaga ai yana daga cikin godiya ga Allah sanadiyar wannan ni'imar ta 'ya'yan da ya baka. Yana daga cikin gode mai da wannan ni'ima din, ka zama to 'ya'yan nan ka tarbiyyantar da su, ka tayar da su a bisa kan tsari da dokar da Allah madaukakin sarki yake so. Buturcewa ne ga Allah ya baka 'ya'ya ka bar su lalace, ko tarbiyyar su ta rushe, ko rayuwar su ta tabarbare. Wannan butulci ne ga Allah. Shi yasa 'ya'ya Allah ya kira su da alhiba a cikin Qur'ani.
Kyauta wadda Allah yake baiwa mutum. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah madaukakin sarki yake cewa shi ne ubangijin da yake bayar da 'ya'ya mata ga wanda ya ga dama, ya bayar da 'ya'ya maza ga wanda ya ga dama, wani kuma ya garwaya mai, ya ba shi 'ya'ya maza da mata. Wani kuma idan Allah ya ga dama sai ya yi shi bakarare wanda bai haihuwa. Kaga 'ya'ya mazansu da matansu ni'ima ce daga Allah. Duk lokacin da mutum ya yi aure bai samu 'ya'ya ba, za ga hankalin shi zai tashi. Da fara tunanin wai matsalar nan da gare shi ne ko daga matar da ya aura ne. A fara neman shawarwarin likitoci, a yi ta bincike kala-kala iri-iri. Wani lokaci ma har mutum ya bar ƙasar da yake ya tunkari wata ƙasar da neman magani. To kai kuma a matsayin kyauta a rufe bugus ba wata wahalar da kai, sai Allah ya baka waɗannan 'ya'yan wanda wani yana so amma ya hana mu. Kaga ai butulci ne a ce waɗannan 'ya'yan ka bari sun lalace ko tarbiyyar su ta rushe. Allah madaukakin sarki ya wajabta mai iyaye tarbiyya a cikin nassoshi da yawa. Daga cikinsu akwai ayar da ke suratul Tahrim wanda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku tsare kawunan ku daga shiga wuta kuma ku tsare iyalanku daga shiga wuta. Ma'anar tsare kanka da iyalinka daga shiga wuta shine ka bi dokar Allah, ka tsare dokokin Allah, kuma ‘ya'yanka da iyalinka kai musu tarbiyya wajen bin wannan dokokin na Allah madaukakin sarki. Da haka malamai suka ce fal ayatu aslun azimun fi wujubi ri'ayati al-awlad wa tarbiyatihim wal inayati bi ahwalihim. Wannan aya asuli ce a wajen tabbatar da wajabcin tarbiyya da kula da 'ya'ya da kuma yi musu tarbiyya da lura da halayyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kuya gare ku shahararren hadisin nan wanda annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan kuma makiyaya ne, kuma kowa daga cikin ku Allah zai mishi tambaya game da wannan kiwo. A cikin wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana wanda yana Bukhari da Muslim, Annabi ya ga cewa namiji makiyayi ne a gidan shi kuma Allah zai tambaye shi game da kiwon da ya bashi. Haka Annabi ya ce mace ma mai kiwo ce a gidan mijinta kuma Allah zai mata tambaya game da wannan kiwon da ya bata. Kaga wannan duka nassoshi ne da ke tabbatar da cewa tarbiyyar nan wajibi ne. Wato in kai sakaci da ita, wuta Allah zai shewa ka. In kai sakaci da ita, ka cancanci uquba da azaba ta mutumin da ya yi sakaci game da wajibin da Allah madaukakin sarki ya ainihin dora mishi. Bayan wannan akwai nasoshi da yawa wanda ba sai mun karanta su ba, amma za mu karanta hadisi guda ɗaya saboda shi ma wannan hadisi ne na ɗaya daga cikin hadisan da ke nuna cewa asuli na nagartar mutum ko lalacewar shi iyayen shi guda biyu. Asuli nagartarka tana da alaƙa da nagartar iyayenka, lalacinka yana da alaƙa da lalacin iyayenka. So da yawa idan iyaye sun zama na ƙwarai, mafi yawa 'ya'yansu ma za su zama na ƙwarai. Idan iyaye suka zamanto lalatattu, to mafi yawa suka yi aihi 'ya'ya ne wanda ba su da tarbiyya, wanda za su zamantowa lalatattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito ya ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Kowane yaro da ake aihuwa ana aihuwar shi ne akan tsari da yanayi ingantacce wanda ya dace da dokoki da shari'o'in da Allah yake so. Sai Annabi ya ce fa abawahu yuwahhidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace iyaye guda biyu su suke yahudantar da yaro ko su nasarantar da shi ko kuma su sa ya zama tuba majusi. Yadda ka san idan dabba ta zo aihuwa za ta aihi ɗaya wadda take mai gaɓoɓi lahiyayyu, sai dai daga baya mutane su sarrafa gaɓoɓinta a yanke mata wani abu ko a Ko abin da ya kama da haka. To haka ne asali duk wani mutum da kaga ya zo duniya, to yana zuwa ne mutumin kirki. Ba wanda Allah ya halicce shi mutumin banza. Ba wanda zai zo duniya Allah ya halicce shi a matsayin tantiri, ko ya zo duniya a matsayin mashayi ko malalaci, ko ya zo duniya a matsayin bakin kagiri ko arne. So da yawa uwayen shi ke dora shi kan malalaciyar hanya. Ko wani lokaci a samu al-mu'athirat al-kharijiyya, ababe masu tasiri kan rayuwar mutum wanda malamai suke ƙididdigawa, wanda suke iya tasiri kan mutum. Amma asali dai uwaye su ne mafi tasiri akan 'ya'yansu. To yan uwa musulmai, akwai ababen da ya kamata mu fahimta wanda su ne gimshiƙai a babin tarbiyya. Su ne gimshiƙai a babin tarbiyya. Kuma lil asafi shadid, abin bakin cikin da alhinin shi ne, da yawa daga cikinmu suna aza ana yi ma yaro tarbiyya ne lokacin da, ko ana fara tarbiyya ne bayan an aiki yaro, bayan ma lokaci har yayi wayo. Ita kuma tarbiyya tana fara ne daga lokacin da ka fara tunanin yin aure. Ba maki lokacin baka ma san uwar yaron ba. Tun daga wannan lokacin ake fara gina tarbiyyar 'ya'ya, ba sai bayan aure ba, kuma ba sai bayan aihuwa ba, kuma ba sai bayan yaro ya girma ba. Akwai ababen da in dai ka rasa su tun a wannan ginin farkon, to gaskiya yakan yi wahala ka ci nasara a tarbiyyar 'ya'yanka. Sai dai wata rahama ta Allah madaukakin sarki, dan ita rahamar Allah mai yiwuwa ce. Amma mafi yawa tun ranar gini, a tun ran zane, ranar gini ta su ce ran zane. Da an yi kuskure wajen hidda tushen gini, to inda ginin ya riga ya tsayu, duk wani gyara da kuskurima da za a yi mai yakan yi wahala a ce ya dawo ya saitu yadda ya kamata. Da haka abu na farko da ya kamata mutum ya kula da shi a babin tarbiyya, daga lokacin da ka samu tunanin za ka yi aure, na daidai ka zamanto kuɗin halal gare ka, kuɗi na halal. Tunda ai da kuɗin galibi da su yake zuwa ya aure ko, to sai ka nemi kuɗin halal ka kwana. Saboda haram yana da tasiri a kanka, zai iya tasiri kan matarka, ballantana kuma 'ya'yan da za ka haifa. Wanda kada ka manta asalin 'ya'yan nan naka daga maniyin ka da maniyin su ake, da maniyin mahaifiyarsu ake halittar su. To idan ya zama to maniyin da ka hurzo da shi da na matarka da suka haɗu, kun ci haram ne har aka samu ginuwar wannan maniyi, to ɗanku an halicce shi da me? Maniyi na haram kenan. To kaga daga nan ɗan haram ai ba tsammani alheri kuma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba ku manta ba, a hadith nan da Imam Muslim ya rawaito, wanda Annabi ya yi bayanin cewa Allah Ubangiji ne mai tsarki ko baya karɓa abin da bai da tsarki. Sannan Allah ya yi ma manzanni umarni da irin abin da ya ma masu imani, ya yi ma masu imani umarni da irin abin da ya ma manzanni imani. Ya cewa ne a ci abin da yake kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min at-tayyibat wa'malu salihan. Ku ci abin da yake na halal kuma ku aikata aiki na gari. Yadda masu manzanni Allah ya musu umarnin su yi imani, su ci abin da yake halal, su aikata aiki na gari, haka masu imani su ma an musu wannan umarni. Dan Annabi ya ƙara fassara maka waɗannan ayoyin da wannan bayani, sai ya buga misali sallallahu alaihi wasallama da wani mutumin da ya wani balaguro mai tsawo, sannan kuma ya wahala ya gaji, gashin shi ya yi yawa, ya yi suma mai yawa, sannan duk jikin shi ya yi ƙura, ya shiga tsanani da ƙunci, kuma ya ɗaga hannu yana roƙo Allah, yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Allah, ya Allah. Tauhidi tsantsa yake ba shirka a cikin addu'ar shi. Amma sai Annabi ya ce wannan mutumin sallallahu alaihi wasallam ya ci haram, abincin shi haram, abin shan shi haram, tufan shi haram, kuma an ciyar da shi haram. Ta yaya Allah zai karɓa? Kaga shi haram tana daga cikin sabubban da ke sa ko addu'a kai Allah ya ki karɓa.
Tare da ina so ku lura da cewa mutumin nan da ya addu'an nan ya tara ababe da yawa daga cikin sabubban da ke sa Allah ya karɓa mai addu'a, amma dalilin haram din na Allah ya ki karɓa. Na ɗaya, balaguro. Duk wanda yake cikin balaguro, Annabi ya gani cewa akwai mutane guda uku, sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yana karɓa addu'a musu. Yace daga ciki akwai mai balaguro. Kaga shi wannan yana cikin balaguro. Sannan abu na biyu, yana cikin kunci da damuwa, wanda duk lokacin da ka shiga tsanani da kunci, ko kahiri ya addu'a a wannan lokacin, Allah yana karɓa. Da Allah ya ce amman yujibu al-mudtarra idza da'ahu, wa yake karɓan addu'ar wanda ya shiga tsanani a lokacin da ya kira shi? Ba wanda yake karɓa wannan sai Allah. Shi yasa ga kahirai idan suka shiga cikin jirgin ruwa, suka zo saman teku, suka shiga tsanani, sai su ce to a koma ma Allah, ko sai ga Allah ya karɓa musu, duk da kahirai ne. Kaga abu na biyu da ke sa karɓar addu'a ke ko. Sannan abu na uku, ya daga hannayen shi, ya muddu ya daihi ila sama. Daga hannu cikin addu'a wannan dalili ne daga cikin dalilin da ke sa Allah ya karɓi addu'a. Da annabi ya ce Allah yana jin kunya bawan shi ya daga hannu biyu sama, Allah ya bar shi haka ba komai, ya maida shi a tsiyace bai karɓa mai ba. To wannan ya daga hannu. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, ya yi addu'a ta tauhidi tsantsa, dan ya ce ya Rab, ya Rab, ya Allah, ya Allah. In ka karanta Qur'ani za ka kusan mafi yawan addu'o'in da annaba ke yi sai ka ji ar-Rabbu a ciki. Saboda me? Yana daga cikin tawassuli wanda Allah yake gaugawan biyan buƙata da shi. To shi yayi wannan. Amma duk da waɗannan ababen sun taru, sai Allah yake karɓa. Saboda me? Abincin shi haram, abin shan shi haram, tukun shi haram, kuma a gidansu ma an ciyar da shi haram. To kaga idan kana cin haram, in ka zo addu'a Allah ba ni mace ta gari, ba za a karɓa ba. In kana cin haram, ka zo kana addu'a Allah ya baka ƴaƴa na gari, Allah ba zai karɓa ba. To bugu da ƙari kuma haram ɗin da shi ka kai sadaki. Kaga tun daga nan me? Aurenka ya rushe. Kamar yanzu misalin ma'aikatan gwamnati ko 'yan kasuwa ko ma'aikatan da ke zuwa su ci bashin banki. Mutum ya sai ya ci bashin riba, kuma sai ya ce kuɗin aure da wannan. Kuma kaji nassi ne a Ƙur'ani, Allah ya ce kuɗin riba ba su albarka. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana cire albarka daga cikin kuɗin riba. Manzo Allah ya ce la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Da mai cin riba da mai bayar da ita da sekretar ɗin da ke rubuta yarjejeniyar da ma wanda ya zama shaidu kan da duk Allah ya tsine musu albarka. Kuma wannan kuɗin ka karɓo ka je ka kai sadaki da su. Ko wannan kuɗin ka karɓo ka saye gida wanda ciki kake so ka rayu da matar da za ka aura. Ko wannan kuɗin ka karɓo da su kake kasuwanci, kake so ka ciyar da iyalinka, kuma wai 'ya'yanka su yi albarka. To kaga waɗansu tun daga nan ake mai, tun daga nan ake baro su, daga nan ka musu tarbiyyar gidanka. Ko wani lokaci bayan mutum ya yi auren, cikin aikin shi yana cin hanci da rashawa, yana yaudara, ko mutum na sata, ko yana algushu, ko duk wanda yake ciyar da iyalin shi haram, wannan dalili ne daga cikin dalilan da ke sa gidanka ya rushe, kuma ‘ya'yanka ba za su yi tarbiyya wadda take ta gari ba. Wannan na farko kenan. Abu na biyu wanda tushe ne a babin tarbiyya, tun daga mace har namiji, dole ne kada kai kuskuren zaɓe. Kuskure a wajen zaɓen mata yana iya rusa tarbiyyar 'ya'yanka. Kuskure a wajen zaɓen namiji zai rusa tarbiyyar 'ya'yanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren mata ya ga cewa ana auren mata saboda ababe kamar haka. Na farko, waɗansu suna auren mata li jamali, saboda tana da kyau. Shi yasa wannan shawara ce ga mata. Duk namijin da kika shi abin da ya sha mai kai game da ke kyawun ki ne kawai, to ba ki shawarar auren shi. Kusan saboda me? Dan kamar yadda Bahaushe ke cewa dan adam ba a gama halittar ka sai ka mutu. Me ma'anar wannan magana?
Wato kullum kana gudana ne ƙarƙashin ƙaddarar Allah, komi na iya samun ka. To idan tsayin take birge ka, tana iya yin hatsari sai a gunce mata ƙafa. To kaga in dan kyau ne ka zaɓe ta, yanzu kyau ya rabu ko bai rabu ba? To kenan in ta samu wannan matsala za ka iya rabuwa da ita. Ba maki wata jarraba ta zo mata huskar ta lalace. Ba maki wata jarraba ta zo mata ta yi kansar na mama a yanke su. Ba maki wata jarraba ta zo mata, kai ba mamaki, ba mamaki, ababe suna da yawa. Daga ƙarshe kai tana iya tsufa. In dan kyau ka zaɓe ta, in ta tsufa sai ne shi ke. Da haka waɗansu saboda kyau suke auren mace. Ba a ce kada ka auri mace ba in tana da kyau, a'a, kada ya zamanto shi ne manuwarka kawai, wanda in ka same shi ba ruwanka da sauran ababe. Kamar a ce ga mace malalaciya sai ka ce ba dai tana da kyau ba, to ta yi ma kai. Ba ta da tarbiyya ka ce oho, ba dai tana da kyau ba. Wannan abu na huɗu kenan. Waɗansu mutane suna auren mace saboda kuɗinta. Zai ga cewa idan ya aure ta tana da dukiya, zai unhwana da gidajenta, motocinta, arzikinta da sauransu. A wannan ba matsala ce. Dan in ta rasa dukiyar za ka yi sakin ta kenan, dan daman kai auren hannun jari ke. Kamar ka zuba hannun jari, kamar ka zo neman riba ne. Kaga idan ba ta samu ba za a yi me? Za a iya rabuwa kenan. Sannan kuma ana auren mace saboda dangantakarta. Yar manyan mutane ce, ko yar gidan sarauta ce, ko yar babban fami ce. Waɗansu wannan suke kallo za su aure. Kaga ita ma wannan ba wata manufa bace mai kwarin da ya kamata a ce mutum ya yi watsi da duk ababe su kaɗai yake kallo. Sannan sai annabi ya ce wali diniha, kuma ana auren mace saboda addininta. Bayan annabi ya gama gayin abin da mutane suke yi, to sai baka shawara. Sai ce fanfar bi zati dini taribat yadaka. Ka zaɓi mace mai addini. A matsayin annabi ne wanda wahayi ke zo mai daga Allah ya baka wannan shawara. Abinda babba ya hango ku ba wai dutse ba, ko feso kawo ba za ka hango shi ba. Musamman babban da da wahayi yake magana, Allah ne ke gaya mai ya gaya wa mutane. To duk lokacin da ka auri matar da ba ta da addini, wallahi ka taɓi, ka yi hasara. Matar da za ka zo sallah ba ta sallah, ko da ƙyar take sallah, ko sai in kana nan take sallah, ko in ma janaba ta kama ta, ta kama jan kafa sai rana ta yi ba ta yi wanka ba. To yanzu irin wannan kana tsammanin ta yi ma 'ya'yanka tarbiyya wanda ita da kanta ba ta gyaru ba? Da yawa cikin mutanen mu abin da ke yaudarar su, idan ya ga mace tana da kes ɗin da yake so, sai ya ce to zai yi jihadi ya aure ta, daga baya ta gyara. Annabi cewa ya ka ɗauka ka gyara, ko gyararra ya ce ka ɗauka? Gyararra aka ce ka ɗauka. Wannan huɗubar shi ɗan cewa in ta shiryu ka aure ta, amma aure ta daga baya ta shiryu a gidanka, wannan huɗubar shi ɗan ce. Tunda na ɗaya dai malam, shirya ba hannunka take ba. Kuma ba duk wanda kake so Allah yake shiryarwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so Abu Talib ya musulunta, amma bai musulunta ba har ya mutu. Allah ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabta. Kai ba ka shiryar da wanda kake so, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Da haka gyararra za ka aura. Ba wai ka ce wai ka ɗauka daga baya ka gyara. In baka gyara ta ba, ta gyare ka. Wani lokaci matar mutum na iya lalata ka. Zan ba ku misalai guda biyu, ɗaya a lokacin salaf, ɗaya a wannan zamani. Akan wanda na san shi ne kun ba shi take ta mace. Imran ibn Hittan, ɗaya daga cikin khawarijawa, asalin shi Ahlus sunna ne. Sai ya zo da irin wannan tunani na mutanen mu ya ga wata yar oshi ba khawarija, ya ce to zai aure ta, daga baya zai sai ta aqidar tata ta zamba salafa Ahlus sunna. Shikenan sai ta gyare shi, sai kuma ba khawariji, wanda ana ƙirga shi daga cikin rukunan khawarijawa a zamanin shi, Imran ibn Hittan. Na biyu a wannan zamanin nan, mutum ne wanda an san shi mutumin kirki ne, da karatu da ibada da limanci da sanya manyan kaya da sauransu, da ka gan shi kaga Ahlus sunna. Amma da ya samu jarababban mace, Tana ganin kamar in ya saka manyan kaya ya zubar mata da kima. Kaza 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 kaza. Yanzu ga gani za ka zuba bashi, ya aske gemu, ya saki wandon, ya ce ma ya taɓa karatun musulunci, ba ka yarda. Saboda me? Muguwar mata. Da kar ka auri mace da ba ta ƙwarai ba, kar ka auri mace da ba ta da addini. Ko da kai Allah ya taimake ka ka tsira, to ba lalle ba ne ƴaƴanka su tsira. Haka ɓangaren maza, wanda za ki yadda ya aure ki, tabbatar da mutumin kirki ne. Dan shi da namiji kayan aure shi ana son ya cika, ana buƙatar ya cika waɗannan ababe ne da zan ƙididdiga. Na ɗaya, yana da addini da aƙida mai kyau, musulmi ne kuma Ahlus sunna mai aƙida lahiyayya. Kada ki kuskura ki aure dan bid'a, dan kina iya zama yar bid'a ko yake zama yan bid'a. Kada mutum ya zo ya ce miki shi wallahi ba Ahlus sunna ba ne, amma in ya aure ki, auren ki zai sa ki shiga sunna. Wannan wayo ne. Ko mutum ya zo miki dan giya, ce wallahi to ni abin da ya sama nake son aure kenan, dan saboda na ga kin yi karatu, kina da addini, Allah zai shirye ni ta hannunki, zan tuba in bar shan taban nan ko in bar shaye-shayen nan. To wallahi in kika yarda da wannan huɗu ba ta shedan, za ki shiga uku. Da yawa sabon da ke rubuta sai su ce to in na bar shi kamar na bar damar wani ya zama to ya shirya ta hannuna. Ya wannan gurgun fikihu ne malama. Sai ga an fara kawo hadisan la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan. Ba ki fahimci hadisin ba. Babin aure, ke kina ganin wanda bai tuba saboda Allah, saboda ke zai tuba? Babin aure ba ce aka yi karmi mutum ba ki gyara shi, a ya zo gyaran ran shi sannan ki aure shi. Ko da yake na taɓa gaya muku cewa galibi irin waɗannan mashayan, in dai kaga mace ta aure su, to sai suna da wani babban matsayi. Mashayi ne amma dai shi ne kaza, mashayi ne amma yana da kuɗi. To lokacin ita kuma yarinta na damuwar ta. Lokacin za ta fara nadama shine bayan auren ya shawo ya tika mata kashi, ya mamake da lokacin za ta fara nadama. Lokacin da zai shawo ya faɗi kan titi a kira ta ce ga mijinki can. Lokacin da za a yi 'ya'yan da suna jin kunyar a ce wannan ubansu ne, lokacin za ta yi nadama. Da haka namiji ya zama to yana da aƙida da addini. Sannan na biyu, sai ya zama to yana da kyakkyawan halaye. Wai hadisi da ake rawaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai na da saɓani kan ingancin shi: idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan mutum ya zo muku wanda kun yarda da addinin shi da ɗabi'un shi, to ku ba shi aure. Da haka ɗabi'a mai kyau tana da tasiri. To amma kun san wani abu? Kun ga wannan ya nuna muku akwai bambanci tsakanin addini da ɗabi'a mai kyau. Jama'a, ku tantance tsakanin ababen nan guda biyu. Ba don kin ga mutum ustazu ba ne ki ɗauka ce yana da ɗabi'un ƙwarai. Ba lalle ba ne. Ɗabi'a daban, addini daban. Wato ana iya samun mutum na da aƙida ta ƙwarai, Ahlus sunna ne, amma ɗabi'un shi ba su da kyau. Kana iya samun mace tana sa niƙabi, tana sa shushe ɗin, tana sa gan, Ahlus sunna ce ta ɓangaren aƙida, amma ba ta ɗabi'un ƙwarai. Sannan babu alaƙa tsakanin ilimi da kuma kyaukyawar ɗabi'a. Alaƙar su guda ɗaya ce: mai ilimi ya kamata ya aiki da ilimin shi don ya zama mutumin ƙwarai. To amma ba duk mai ilimi ba ne yake da kyakkyawan ɗabi'a. Ku fahimci wannan da kyau. Za ka iya samun mace da ta ɓangaren aƙida tana da aƙida, ta ɓangaren ilimi sai a ce ta haddace Ƙur'ani masha Allah, ko a ce malama ce masha Allah. To amma tana da tarbiyya? An ce ma ta haddace Ƙur'ani, ka ce alhamdulillah, ta ɓangaren ilimi na ji daɗi, amma ya tarbiyyar take? Dan wata malamar bala'in da za ta guma ma, wadda ba ta da hizbi guda ɗaya, ba za ta yi maka shi ba. An fahimci wannan? Haka akwai ɗalibin da za ka gani ustazu ne, malami, amma ɗabi'un shi idan an kasa su kan tire, ba wanda za ka siya koda dala guda. Ya ga mutum da miyagun ɗabi'u da mugunyar zuciya, ba halayyar ƙwarai, ba ɗabi'un ƙwarai. Da.
Da haka aka ce bayan addini ko sai an binciki ɗabi'a. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, sana'a. Kar mutum ya zo zama tikeken katon banza yana zaune bai sana'a komai, ka ɗauki yarin ka bashi. A'a. Ya je ya kama sana'a ya zo ka bashi aure. Da akwai bambanci tsakanin mu ce ba a ba mutum aure dan baya da sana'a da ba a ba shi aure dan ba mai kuɗi ba ne. Awa biyu ne wanda ba ɗaya ba. Shi a aure ba sharaɗi ba ne ka zama to mai kuɗi. Dan kuɗi kaddara ce ta Allah. A daina mali sai su a cikin babin aure. Akwai wanda yana talaka a yanzu, daga baya Allah ya sa zama mai kuɗi. Akwai wanda yana kuɗi a mai kuɗi yanzu, daga baya Allah ya sa ya talauci. Da haka wannan lamari ne a bar shi ga Allah. Amma lalle kahin a baka ‘yar mutane aure, a tabbatar kana da sana'a. Saboda tana buƙatar mahallin zama, gidan zama, tana buƙatar abinci, tana buƙatar abin sha, tana buƙatar ka kula da lafiyarta, tana buƙatar sauran ababe na rayuwa. Idan ba ka da sana'a ya zaka ɗauki ta? Da haka sai zama kana da sana'a ne. Wannan shi ne abu na uku. Abu na huɗu, sai an bincike lafiyarka. Musamman yanzu da 'yan ƙwaya sun yi yawa. In ya zo a je a binciki jininka da naka. Mai yiwuwa tana da imasi kana da, mai yiwuwa tana da wasu illoli kana da, wanda in jinin ku ya haɗu wajen aihuwa za a samu matsala. Ya kamata a san wannan. Ya kamata a san kwakwalwarka lahiya lau take, kana zuwa baka yar mutane kai ta makanta a shiga ka ce ba sani ba. Duk wannan ana buƙatar a san su. An fahimci wannan? Amma mu yanzu mutanen mu saboda jahilci, in ka zo ka ce za ka auri yarinya, ka ce mu je mu yi visit, ce ba ka yi da ni ba kenan. Wani wa akan wannan sai a fasa auren. Kana tuhuma ta da zina kenan. Kenan ni fasika ce kenan, ina da sida kenan. Wannan ba hujja ba ce. Yau shi da kanshi ai shi ma bai da kanshi ba. Tunda ai da ya ce a zo a yi ɗaukar shi da wa da ya ce da ke da shi. Kuma ba wai lalle ba ne da mutum ya ce a ɗauki shirinka a gwada ya zama to me bai yarda da kai ba ne ya tuhuma ka da zina. Ai ba ciwon sida kaɗai ba ne cutar da ke iya cutar da ma'aurata. An fahimci wannan? To wannan yana cikin abin da ake kallo. Da haka dole wajen zaɓen mata ko zaɓen miji sai mutum ka zaɓi mutumin kirki, in mace ce ta kirki, in namiji ne a samu wanda yake na kirki. Sannan galibi mutumin kirki an yi sa ran ya yi ɗan kirki. Mutumniyar kirki an yi sa ran ta yi wadda take ko ta yi ƴaƴan da suke da kirki. Da Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakidan. Ƙasa wadda take kyaukyawa ita ce take fitar da tsiro kyaukyawa da izinin Allah. Amma ƙasar da take mummuna ba ta iya fitar da tsiro kyaukyawa sai da wahala. Ma'anar wannan, ko a babin aure ana aure wannan. Namijin banza yakan yi wahala ya samu ɗa na ƙwarai. Mace ta banza yakan yi wahala ta aure ta aihi ɗa na ƙwarai. Haka macen kirki da namijin kirki, wannan su ne ake sa ran su aihi 'ya'yan da suke na gari. Idan dole sai ya zama wajen zaɓen nan, ki zaɓi namijin kirki, wajen zaɓen nan ka zaɓi mace wadda take ta gari. Sannan yana daga cikin hanyoyi wanda usuli ne a babin aure, a babin tarbiyya, wanda ya kamata namiji ya kula da su, mace ta kula da su. Bayan auren, duk lokacin da aka zo za a yi kwanciya, to ana buƙatar a yi addu'a. Kaga hatsabiban yaran da suke sha mutane kai, da yawan su ba su yi addu'a ba ne lokacin kwanciya. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a duk lokacin da ɗayan ku ya so ya yi jima'i ko kwanciya da iyalin shi, idan ya ce bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, Annabi ce to shaytan bai iya cutar da irin wannan yaro. Amma kai da ka zo kamar wani busu haka, haka ake zuwa a tsaye, ba bismillah ba addu'a, to ɗanka bai samu tsari daga shi, ɗanka bai samu tsari. Tunda Annabi ya ce mi in kai wannan addu'a lam yadurruhu shaytanu abadan, har abada shi dan bai cutar da shi. Wannan kaga yana daga cikin abin da ke lalata mutum, ke lalata tarbiyya ne shedan. To.
To kaga tun wajen kwanciya ɗanka ya samu tsari daga shaiɗan. Da haka in ya zo duniya, ko da shaiɗan ya yi yunƙurin cutar da shi, Allah ba zai ba shi nasara a kan shi ba. Amma da yawa cikin mu ba su lisayi, ba su la'akari da wannan. Sai mu zai ga, to dan bai wani addu'a ce ce. Wani abu ne babba. Dan saba ma sunnar annabi da saba ma karantarwar shi, tana jawo mutum bala'i mai tashi hankali. Da haka kada mutum ya rinka yin sakaci a wajen wannan addu'a da yana daga cikin abin da zai taimaka maka ka samu ɗa na gari ko kuma ‘ya wadda take ta gari. Wannan addu'a ta wajen kwanciya ke. Sannan addu'a kahin a aihi yaron da bayan a aihi yaron. Addu'a wadda za ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah ya baka zuri'a tayyiba. Shi yasa za ka ji annabawa sukan yarda su ce, Rabbi habli min as-salihin. Allah ka bani ‘ya'ya na gari. Ibadur Rahman, bayan Allah na gari, Allah ya ce yana da cikin addu'o'insu su ne wanda suke cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sukan yi addu'a su ce Allah ka ba mu daga cikin ƴaƴanmu da matanmu wanda suke sanyaya muna ido, su sanyaya muna ranmu. Annabi Zakariya, Allah ya ba da labarin shi, hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba. Allah ka bani zuri'a kyaukyawa da gare ka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wannan bayan aihuwa ƴaƴan ke kai ta addu'a kuma. Ga Annabi Ibrahim yana cewa rabbi ja'alni muqimas sala wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni in zamanto mai tsayar da sallah, kuma ‘'ya'yana Allah ka sa su zamanto masu tsayar da sallah, kuma ya Allah karɓi wannan addu'ar da muke. Ka shiga kana da yanka addu'a kahin a tun lokacin da kake kwanciya za ka yi addu'a. Kahin ma ka same su ya kasance cikin addu'an ka kana addu'a ka roƙi Allah, Allah in za ka bani ɗa ka bani nabi. Kada ka bani ɗa matsiyaci, lalatacce wanda bai da tarbiyya, wanda zai haddabi al'umma ya cutar da al'umma, ko wanda ba zai kula da addini ba. Sannan bayan ‘ya'yan yara kai ta yawaita addu'a kuma, ya Allah waɗannan ‘ya'yan nawa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka tsare ni ni da ‘ya'yana daga bautar, daga shirka, daga bautar gumaka. Yayi addu'a Allah ka sanya ni in zamanto mai tsayar da sallah, ka sanya ‘ya'yana zamanto masu tsayar da sallah. Da haka addu'a babban makami ce daga cikin makamai na ainihin musulmi. Ya zo a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa addu'o'i guda uku Allah bai watsi da su. Daga ciki akwai da'watul walid, addu'ar iyaye. Duk wanda iyayenka suke maka addu'a, ka gama moriyar alherin duniya da lahira. Kuma za ka gama duniya da lahira insha Allah ta'ala. Amma duk wanda kaga iyayenka ba su yi ma addu'ar alheri, to ka shiga bala'i. Ba za ka taɓa cin duk abin da ka shiga ba za ka haske ba, sai dai ka ga baki kuma kirin, ba wai baki baki ba, kirin za ka kai shi. Da annabi ya ce addu'ar iyaye akan ƴaƴansu Allah yana karɓar ta. Shi yasa ma annabi ya tsoratar hadisin da Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah ya ce kada ku yi ma kawunan ku bakar addu'a, kada ku yi ma ƴaƴan ku lalan addu'a, kada ku yi ma dukiyoyinku addu'ar da ba ta da kyau, dan kada a zo addu'ar ku ta dace da lokacin da Allah yake karɓar addu'a sai Allah ya karɓa. Kamar yanzu akwai wanda za ka in ran shi ya ɓaci ko yayi wani abin da ya nadama sai ka shi yana maka shi baka addu'a. To wannan za ka faɗa bala'i. Ko in ɗanka ya ɓata ma da rai, wannan musamman mata. Shi yasa muka ce ka auri ta gari. Dan duk matar da za ka aura ta zo tana kunduma ma ɗanka ashar, tana mai baƙaƙen maganganu. Ji ta ce wa ɗanta tambaɗaɗɗe, ragaitacce, hala kwashi ba albarka. Ko a san shi ɗaya babbe. Wai wannan uwa cewa. Wanda annabi ya ga yana da cikin dalilan da ke kai da yawa daga cikin mata guda yawan tsinuwa da suke. Kaji ta ce wadanda ɗan ƙashin kaza uba. Ko da yake galibi haka ne, su suka tashi ɓacin su su kunduma ma ubannin zagin. Kai ma namiji in ka tashi zagin kai ma ka kunduma ma uban ɓaci. Kun zai ‘yan tasha a gidajen ku.
Da Allah haka ne ko ba haka ba? Da yawa haka ake. In ka tashi zagin ta baka zagin ta da uba, in ka tashi zagin ɗan baka zagin shi da kai. Ita ma in kuma in ta tashi ba ta zagin shi da uwa sai dai da uba. Wai wani lokaci haka dan sakarci mace ta zama da ƙiƙiya ya kai nan, wai in ka ɓata mata da rai wai kan ɗan take sauke haushi. Ko ba wannan? Wai an ɓata mata da rai wai kan ɗan za ta sauke haushi, wai tun da uban yayi ne. Kaga wannan ne. Shi yasa galibin yaran da kuke yi suna zagin nan a titi, suna ashar a titi, galibi daga gida suke ɗaukowa. So da yawa daga gida ne. Ba ni musu akwai wanda a gidan shi yana kiyayewa, amma ɗan shi ta zo makaranta in ma ta zamani ko abin da yake ko cikin unguwa ya haɗu da su yara su koya. Ana samun irin wannan, amma so da yawa a gida suke shi. Kuma in dai ka yi ma 'ya'yanka tarbiyyar kada su yi zagi, ko ɗaya cikinsu ya je waje ya ɗauko zagi suna wasa da yayi, za ka shi guda ce, "Baba, wane ya yi zagi?" Haka ne ko ba haka ba? To galibi mutane suna koya ma 'ya'yansu zagi ne daga cikin gidajensu kafin su zo waje. Da haka addu'a dai mutum ya zamanto yana addu'awar take addu'a ta gari. Yana daga cikin matakai wanda suke ginshiƙai ne a babin tarbiyya, ka zaɓan ma ɗanka suna na gari. Ka zaɓan ma ɗanka suna na gari. Dan shi suna fata ce. Duk wanda ya sa ma ɗan shi Muhammad, to fatan shi ɗan nan ya kasance kan hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya sa ma ɗan shi Abubakar, to fatan shi ya koyi da Abubakar. Wanda ya sa ma ɗan shi Ibrahim, fatan shi ya koyi da Annabi Ibrahim. Wanda ya sanya ma ɗan shi Musa ko Isa ko abin da ya kama da haka, ko ya sa mai Umar, ko ya sa Aliyu, ko ya sa Al-Hasan, ko Al-Husain, ko Fatima, ko Aisha, fatan da kake su bi hanyar waɗannan. To amma yanzu da yawa cikinmu idan suka hida an kace ka samu ɗanka Musa, ce da wannan tsohon suna ne, an bari a yi. Kai ka sa abin da kake yi, Annabi Musa, yayin Annabi Musa ke karewa. Ulul azmi minar rusul, jagora na musamman daga cikin jagororin manzanni, yanzu saka sunan shi a san kauyanci. Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad, yanzu a wuce yayin wannan. Kowa so yake ya sa ma ɗan shi wani baƙon suna. Har ka sai ka ɓantaro ma kanka bala'i ba cikin sunan ba ka sani. Yanzu nan ba ɗaya daga cikin ku yake gaya mai ce ya zo dajin da ya zo ya samu wani ya samu ɗan shi suna Sakaranu. Sakaran, wai daɗin sunan ne. Ka san me Sakaran? Ya ce a shi ya ji da aka ce Sakaran ɗan giya kenan. Akwai malamin da naje yake cewa an zo tambayar shi fatawa, wani ya sa ma ƴar shi mal'una. Wai shi ya ji daɗin sunan mal'una, tsinan na kenan. To galibi galibi me ya kawo wannan matsala shine a talabijin ne suke ɗaukan bayansu sunaye. Ta kalli wani dandalin tambaɗa da ragaita sai ta ɗauko suna a ciki. Ko ya kalli wani feton ko wani seri, musalsalat arabiyya da sauransu ko Turkiya, sai ga wani sunan da ya birge shi. To ko fatan ka ɗanka ya san irin wannan. Ko wani mawaki ka ɗauko ma ɗanka suna da gare shi, to kana fatan ya zama haka ne. Kuma yana daga cikin bala'o'in da muka abuka a kai, mahaifi yakan iya sa ma ɗanshi sunan ƙwarai, amma sai a canza ma yaro suna. Yanzu mutum a sa mai Abdulrazak, sai ya mai da shi Razo. Wai gayu ne, wai Razo. An yi razon sunan ke. Ya zama Razo. A sa mutum Muhammad, kawai sai ka ji an karya shi, an maida shi wani abu. To musamman akwai wanda ma al'adunmu ne a ƙasar Hausa. An sa mutum Ibrahim sai an koma Iro, Ibu, Iyo. Wannan shirme ne. Abdulra'uf sai ya koma mai Ra'u ko Uhu. Abubakar sai a koma wani Gube, Ambu, Adara ke ba. Ishe ko Adara. Ko wani Ambuka. Ku bar mutum da sunan shi yadda yake. Mafi hatsari idan suna ya zama to sunan Allah ne. Kamar yanzu Abdulrazak an ce Razo, sunan Allah ne aka lalata.
Ba ma abdu din aka karye ba, a sunan ar-razzaqu din da kanshi aka bata. Da haka idan mutum zaka samu ɗanka suna, ka sa mai suna na gari. Shi yasa annabi yake cewa inna habba asma'ikum ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Mafi soyuwan sunayen da kuke sa ma ƴaƴanku a wajen Allah shi na sa mutum Abdullahi ko Abdurrahman. Wato duk sunan da za a jingina ga Allah, to suna ne kyaukyawa. Haka sunayen annabawa, haka sunayen sahabbai, sunayen tabi'ai, sunayen salihai. Wannan yana daga cikin sunayen da suke ya kamata mutum ka zaɓa ma ɗanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk in ya ji wani sahabi da suna mummuna sai ya canza shi, ko wanda yake da ma'ana mummuna sai ya canza, ko wanda ke nuna tsarkakewa sai ya canza, saboda mai suna musamman lala yana da tasiri akan ainihin yaro. Kamar yanzu kakansu Sa'id ibn Musayyab, wanda ake kira Hazan ko Huzn, damuwa. Da haka sai zama to wannan damuwar ta fi zuri'a shi. Da haka yanzu za ka zama ɗanka suna, ka zama mai suna na gari. Wannan yana da tasiri a rayuwar shi sosai. Sannan yana daga cikin ababen da ya kamata mutum ya kula da su, ya san da cewa gimshiki ne a babin tarbiyya. Shine a lokacin da ka samu 'ya'ya, ka rinƙa yin adalci tsakaninsu. Saboda duk in baka adalci tsakanin 'ya'yanka, to wannan zai sa 'ya'yanka su kyamace ka, ko ya zama suna jin haushinka a ransu. Musamman idan mutum yana da mace sama da ɗaya. Idan mutum yana da mace sama da ɗaya, wani lokaci sai ga wadda aka yi son na an yi karkata ga 'ya'yanta. To wannan zai dasa ƙiyayya tsakanin 'ya'yanka, sannan kuma zai dasa ƙiyayyarka da ƙyashinka da jin haushinka a zuciyarsu. Shi yasa An-Nu'man ibn Bashir, lokacin da mahaifin shi ya keɓance shi a cikin 'ya'ya, ya ba shi kyautar wani bawa, sai uwar ta ce, a'a, wannan kyautar ni ban gamsu da ita. Sai an zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama dan in a tabbatar da cewa Annabi ya zama shaidu kan wannan kyautar. Shi da aka zo wajen Annabi alaihi salatu wasallam cewa Annabi, wannan dan nawa na keɓance shi da kyauta kaza. Annabi ya ce, dukkan 'ya'yanka ka ba su irin wannan kyautar? Ya ce a'a. Ya ce, kuma kana so dukkan su yi ma biyayya? Ya ce sosai. Zala ce, to je ka nemi wani shaidu wanda ba ni ba, dan ni ban shaidu kan zalunci. Da haka haramun ne ka keɓance wani ɗa daga cikin 'ya'yanka da wata kyauta ka ƙyale saura. Wannan kuskure ne babba, saboda yakan saka gaba da ƙiyayya tsakanin 'ya'yanka, sai ya zama wa yana ƙyashin ƙane ko ƙane yana ƙyashin wa, saboda me? Ya ga baban shi ya fi son wa na sama da su. Da haka wannan yana daga cikin ababen da ya kamata mu fahimta. Sannan yana daga cikin ababen da suke usul, ginshiƙai ne a babin tarbiyya, ƙoƙarin dasa ma 'ya'yanka ababe guda uku: aƙida mai kyau, kula da ibada, sannan kula da kyawawan ɗabi'u. Waɗannan ababe guda uku su ne ɗan adam: aƙida mai kyau, kula da ibadu, ɗabi'u wanda suke masu kyau. Yanzu ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake tarbiyyar yara. Idan muka ɗauka hadisi Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas har Annabi ya rasu bai kai shekara 18. Da yawa cikin malamai sukan ce 16, wasu ce bai ma kai 16 ba. Amma Annabi ya zaunar da shi yake ce mai, ya gulam, inni u'allimuka kalimat. Yace, kai yaro, ni zan ilmantar da kai ga waɗansu maganganu, ka kiyaye su da kyau. Ihfazillah yahfazka. Ka kiyaye dokokin Allah, kai ma sai Allah ya tsare ka. Ka kiyaye ƙa'idodi da dokoki na shari'ar Allah, za ka samu Allah tare da kai a koda yaushe. Ya dasa mai tauhidin cewa ka sani duk abin da ya same ka, to Allah ne ya kaddara zai same ka. Duk kuma wanda ya kuskure ka, daman Allah bai kaddara ba zai same ka. Kuma duk duniyar nan ka sani da za su taru kan cewa za su unhwanar da kai wani abu, Ba za su yi unhwani da kai da komai ba sai abin da dama Allah ya rubuta mashi. Haka in duk duniya ta taru ta ce za ta cutar da kai, ba wanda zai iya cutar da kai sai da abin da Allah ya riga ya rubuta. Ya ce ka sani alƙalumman da ake rubuta ƙaddara an riga an ɗauke su, an gama rubutun ƙaddara. Sannan kuma takardun da aka yi rubutu a kai sun bushe. Ya ce mishi kuma ka sani cin nasara a rayuwa yana tare da haƙuri. Duk inda ka ga tsanani akwai sauƙi tare da shi. Duk inda ka shiga ƙunci ka sani buɗin Allah yana kusa. Waɗannan aƙidu kyawawa da tauhidi da yadda da Allah annabi yake ƙoƙarin dasawa a zuciyar Abdullahi ibn Abbas. Kuma kada ku ga 'ya'yanku wai ƙanana ne kai tsammanin wai ababen da kake gaya musu ba su riƙewa. Kai da kanka a yanzu idan Allah ya taimake ka lokacin kana yawo kana cikin inda mahaifansu ke hira da su, suna ba su lokaci su zauna su tattauna da su, za ga akwai maganganun da ba ka manta suna da cikin ƙwaƙwalwarka. To ko bayan mutuwarka in dai ka dasa ma 'ya'yanka tauhidi, jin tsoron Allah, imani, tarbiyya mai kyau, ɗabi'u na gari, duk in ya zo ya shiga wata matsala to sai ya rinka tunawa da wasiyoyin da kai mishi, nasihohin da kai mai, ko bayan ka rasu. Ku dubi annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, ƴaƴan shi lokacin da ya zo mutuwa ta rasu. Ta rasu. Da yawa cikin mutane in sun tara ƴaƴan suna musu magana kan rayuwar duniya ce. Ku kula da ilimin, ku rinka zuwa lakwal, ka rinka zuwa kasuwa, ka kula da aikinka, kai kaza, ka nemi kuɗi. Duniyar na yanzu ba ta yi sai da kuɗi. Ga mutanen mu na yanzu ke. Kun san kuskuren, babban kuskuren mutanen mu na yanzu. Galibi ana gina yara ne kan almada, duniyanci zalla. Ɗanka idan ya yi fashin zuwa ekol zai ga ɓacin ranka, za ka iya zane shi. Amma in ya yi fashin sallar asuba ko sallar azhar ko talasar ko ta magariba ba ruwanka. Daga nan ka nuna mai ekol ta yi sallah. Ɗanka idan bai je makaranta ba baka damu ba, amma idan bai je wajen karatun boko ba za ka damu. Ɗanka in za a je karatun boko kai ke ɗaukar shi ka kai shi, in zai je karatu addini ba kai ke kai shi ba. Kafin ya je karatun boko sai an yi mai wanka, an fesa mai turare, an saka mai abinci a jaka. In zai je makaranta korar shi ake, ko wanke ido bai yi ba. In za ya je ilimin boko za ka ba shi kuɗin kari masu tsoka, in zai je makaranta ka ba shi kargo ko goma ka ce shi ka. To tun yana yaro ka ruguza mai addini, ka nuna mai addini ba ya da kima. Duniyancin ne kawai. In ya zo za ya ɗaukar wani fanni da yake so ya ilimi, sai ka ce mai ɗauki fanni kaza saboda ya yi kuɗi. Akan wannan ne ake gina mutane yanzu. Duniyancin zalla. Da haka za ga mutum duk waɗansu kwasa-kwasai da za a yi na haɓakar da ilimi, da duk kuɗin da za a kashe na samun ilimin zamani zai sadaukar, zai iya sai da gida don ya biya wa ɗan shi karatun boko. Amma bai iya sai da ko ɗan tunkiya don ya biya kuɗin makarantar addini. Da haka kan duniyancin kawai ake gina ya. Ko da fanni wa sai an dubi wanne ya kuɗi. Sai a ce je ka yi contability, ana samu, je ka yi technology, karatun technology, je ka san inji, ana samun kuɗi ake samu. Ba wai a ce a je ka karanci kaza don za ka unhwana ka unhwanar da al'umma. Rishin wayewa ne kai karatu don kawai samun kuɗi, rishin wayewa ne, an wuce wannan zamani. Ana karatu ne don ka unhwana, ka unhwani al'ummar ka, kuma ka taimaka ma addini ga cikin karatu. Ka bayar da gudunmuwa ga al'ummar ka, ga ƙasar ka, ga addini ga cikin karatunka. Su kuma daman ai galibi in kana aiki za ka samu abinci. Da haka in dai wai dan ka samu abinci ne ba buƙatar ma sai ka yi wani dogon karatu. Abinci ko ɗan dako ba yana samu abinci ba. Haka ne ko ba haka ba? Ana karatu ne dan a unhwani kai, a unhwani al'umma, a taimaka ma addini. Sannan idan kuka ɗauka ɓangaren sallah, kulawa da ibada. Ka koya ma 'yanka kula da ibada. Ka nuna musu sallah ta yi komai, duk abin da ake lokacin sallah yi sai ka ashe. Ka ce ma 'yanka tashi zuwa sallah. To za su fahimci cewa sallah tana gaba da komai. Me yasa za ga mutum yana a biro, yana ta cika takardu, yana ta saka hannu, amma ana karɓa musu salatu bai kula ba? Bai taso da tarbiyyar sallah. Uban shi bai nuna mai muhimmancin ibada. Me ke sa ka auro mace a gidanka kuna rikici kan wankan jaraba? Kana tayar da sallar asuba har ka je masallaci ka dawo ba tashi ba, sai rana ta hito sannan kake sallar asuba. Saboda a gidansu ba a nuna mata muhimmancin addini ba.
Da cewa ke Allah ya halicce ki ne don ki bauta. Ni ke sa in kana nan za ta yi sallah, in kai ba za ta yi ba? Ni ke sa in kace tashi ki sallah, in kai ta kawai sai ta zo ta dan wawwatsa ruwa, ta zo ta dan shinhiɗa tafi, ta dawo ta yi gwanda zan kace kai ka ce ga tafi can na yi sallah. Saboda ita tunanin ta kai ne take ma sallah, ba Allah ake ma. Kai ne ka matsa mata take. Saboda mai a gidansu ba ta taso da tarbiyyar mai kula da addini. Da haka dole ne uwaye ku sani haƙƙi ne wajibi ‘'ya'yanku ku ilmantar da su addini, ku saka musu kula da addini, ku saka musu kula da ibada, don shi ne abu mafi mahimmanci a rayuwa. Ibada ita ce mafi mahimmanci. Dan ka zo duniya ne saboda ita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Katon banza za ga yi mutum matar shi ke tattaye sallar asuba. Katon banza. Wani har rigima ake. Wallahi na tausaya mata da take cewa wallahi malam ina tada shi gudan idan nan rikici muke. Eh, me yake zo ita mutane sallah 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 sallah. In na tashi ba zan yi ba. Wai in ka tashi zai an gaya ma za ka tashi. Ranka a hannun yake. Saboda me a gidansu ba koya mai ya taso da sallah ba. Annabi kuma cewa tun sallallahu alaihi wasallama muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'i. Ayyanku tun suna da shekara 7 annabi ce ku rinka sa su sallah. Duk wanda yake sallah tun yana da shekara 7, kana tsammanin bayan ya shekara 30 ya yi aure gagar sallah? Wadda tun tana yar shekara 7 a gidansu ake tara ta sallah, kana tsammanin za ka auro ta ka kata a gidanka da ke sallah? Da wuya. Sai annabi ya ce wadribuhum alaiha ya ashir. In yaro ya kai shekara 10 bai sallah da shi. Wato bugu na ladabtarwa ba na azaba. Duba shekarar nan 10 sallah ba wajibi ce akan shi har yanzu. Amma saboda ana so ya san muhimmancin da ya shekara 10 aka ce application baya. To da wannan ne malaman fiqh suka ittifaki suka ce to in ya wuce shekara 10 bai sallah, in ya zan bali bai sallah, to hukuncin kisa ne kawai akan shi. Ba buƙatar ya rayu a duniya. Kasam da ce. Amma ku duba saboda mutane ba su baiwa addini muhimmanci da yawa ya zo neman aure gidansu ba su tambayar addini. Sai a ce kure yara kure ga bisa kan me ya zo. Shi kada yake dubi. Wace ma'aikata yake aiki? Ha? Mi yake mi zace sana'ar shi mai kuɗi ne? Kawai shi kenan. Amma yana sallah ba dan sai za a zo a ɗaura ma namiji aure wanda bai sallah. Daga bayan matar ta yi ta gwagwarmaya. Ta yi ta gwagwarmaya kan sallah. Ba a kula da addini. Ni ke sa sai mace ta yi aure daga baya ta ce tana rikici da mijinta kan tana sa hijabi. Yanzu ba za ka yi mamakin wannan ba. Me wannan hijabi? Na sai miki kesner kin zo kin rufe da wannan kayan ƙauyancin. Yanzu wannan malalaci mi zaki da shi? Wannan wallahi da aiwa irin ƙara ka sai jakin ka lahiyayye a gidanka. Wanda yake faɗa da addini. Duk wanda bai yarda da hijabi ba a kiran shi musulmi. Hijabi addini. Allah ne ya wajabta shi a Qur'ani a suratul Ahzab da sauran waɗansu ayoyi cikin suratul Nur wanda suke tabbatar da wajabcin saka hijabi. Sannan kuma duk wanda yake kula da yi mai ayan shi tarbiyya kan ibada da addini, to Allah ya ɗauki lamunin shi kuma shi zai baka arziki. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Da Allah ya ce gaba, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquhum narzuquka, ay nahnu narzuquka. Allah ya ce kai ma 'ya'yanka umarni da sallah kuma kai juriya da dagewa kan wannan. Allah ya ce ba mu neman arziki a wurinka, mu ne ke baka arziki. Da wannan ayar malamai suka ce yana daga cikin dalilan da ke buɗe ƙofar arziki a gidanka, gidanka ya zama to gidan sallah. Idan an ce lokacin sallah ya gudan gidan kaf, zukuran wa inathan, mata da maza, manyan su da ƙanana, yaran su da manya, kowa ya tashi yi sallah. To sai ka Allah ya tana yana ta buɗa maka ƙofofin arziki. Shi yasa wani lokaci ka je kasuwa ka ga ba ta da kyau, kullum ba ciniki, ke ta faɗuwa, aiki ka kullum matsala, gidanka ba a sallah, ba a kula da sallah. Shi yasa annabi Allah ya yabi annabi Isma'il ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka, ya kasance yana mai iyalan shi umarni da yin sallah. Yi ma ƴaƴa umarni da ibada yana daga cikin abin da ke gina tarbiyyarsu. Kada ka taɓa nuna musu addini bai da ka nuna musu shine gaba, sannan yi musu tarbiyya akan kyawawan dabi'u da halayya.
Yaro ne yake a gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka zo zai ci abinci, ya sa hannu, ya sa hannu, sai ya sa Annabi ya ce mishi, ya gula, ya kai yaro, in ka zo cin abinci san billah, ka ce bismillah. Tun yana ƙarami Annabi ke koya mana. Sannan ya ce wa kul bi yaminika, in za ka ci abinci ka ci da hannunka na dama. Sannan wa kul mimma yalika, ka ci gaban ka ba gaban mutane. Amma sai ga mutum ya ƙato shekara nawa sai ga yana ci abinci da hagu, saboda a gidansu ba koya mai ba. Ta girma ta manyanta tana cin abinci da hannu hagu. Waɗannan ababe suna daga cikin usul, gimshiƙai ne a babin tarbiyya. Yi ma ɗanka tarbiyya ta addini, da sami aƙidar musulunci, son Allah, son Annabi sallallahu alaihi wasallama, son Qur'ani, son ibada, kula da kyawawan ɗabi'u. Kaga daidai wannan gabar na daga cikin illolin da ke cutar da mu a tarbiyya a yau. Da yawan mu ba su yi su tarbiyya addini, sannan da yawan mu tarbiyyar turawa suke ma 'ya'yansu. Waɗansu turawan ma ke ma 'ya'yansu tarbiyya, saboda mai ka zo ka aje tele a gidanka, baka damu da tarbiyyar 'ya'yanka ba, to wannan tele za ta musu tarbiyya. Yana ganin lokacin mu ya ƙure, mu kwana a nan. Gobe insha Allah ta'ala sai mu ɗora daga inda muka tsaya game da waɗannan bayanai insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.